Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke gayyato 'yan jarida da mutanen da suke da alaƙa da aikin jarida domin jin tarihin su tare da gwagwarmayar su a rayuwa, musamman ta yadda suka taimaka wa fannin. Alabashi mu ji shawarwari daga gare su, musamman ga waɗanda suke gudanar da aikin a yanzu da ma masu tasowa masu sha'awar aikin a nan gaba. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma ni zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A wannan rana muna tare da wato babana zan ce kuma malamina, wato Murtala Ilyasu Ayagi, malami a kwalejin shari'a ta Aminu Kano a nan jihar Kano, kuma wato malami ne a ɓangare daban-daban, musamman ɓangare na aikin jarida da kuma ɓangare na harshe. Ina faɗa na faɗa daidai? Na'am. To a wannan lokaci zai yi sallama a gare ku, sannan mu ɗora zuwa ga tarihin rayuwarsa. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai ɗimbin albarka.
To bisa al'adar wannan shiri mukan so mu ji tarihi a taƙaice, a duk da cewar gwagwarmayar da aka yi aka ce za a faɗi dukkanin abin da yake a wadace lokacin ba zai ishe mu ba. Masu kallo za su so su ji tarihin ka a taƙaice.
Eto, a taƙaice kamar yadda ka gabatar, sunana Murtala Ilyasu Ayagi. An haife ni a 1977, that is 1977. Na yi makaranta allo kamar kowane irin ɗan cikin gari. Na yi makaranta ta Islamiyya. Daga nan na shiga makarantar firamare, wato Warura Special Primary School, a alif ɗari tara da wato tamanin da uku, a inda na kammala a 1989. Daga nan kuma na tafi wato GATC Gwale, wato makarantar horon kamar aikin malamai kenan, a inda ita ma na kammala a 1995. Daga nan kuma na tafi makarantar da yanzu nake aiki a cikinta, legal kenan, inda na karanci fannin abin da ya shafi lauya, a inda na kammala a alif ɗari tara da wato casa'in da takwas. Daga nan kuma cikin ikon Allah na nufi Jami'ar Bayero. Wato wani abu da yake da mahimmanci a wannan gaɓar shine kusan asali da burina in zama lauya. To daga baya kuma kusan zan iya cewa Allah bai kaddara hakan ba, dan zan iya tuna sanda na nemi Jami'ar Bayero, lauya na nema. To amma cikin ikon Allah ban samu ainihin admission a wannan lokacin ba. Aka bani haƙuri cewa in yi haƙuri. To a lokacin sai aka bani fannin abin da ya shafi addinin Musulunci. Na zo ina kuka a gida, ni ga burina, me isa za a ce in je in karanta kaza? Daga bisani dai aka ɗan taushe ni haka. To kuma cikin ikon Allah ina nan ina nan, to lokacin ana abin digirin da ake ce ma combined honor haka. To lokacin na karanci fannin abin da ya shafi addinin Musulunci da kuma aikin jarida. Kaji yadda aka yi na shiga fannin abin da ya shafi aikin jarida. Daga nan kuma bayan na kammala na tafi Taraba, a inda na yi bautar ƙasa a Jalingo, inda na gama alif ɗari a 2005. Bayan na gama na dawo, sai na fara aikin koyarwa a wato LEA ta Dala, inda na yi shekara kusan 10 ina koyarwa a nan. Daga bisani na kuma komawa dai Jami'ar Bayero, saboda already plan ɗina ya riga ya canza daga abin da nake so in yi. Daga nan sai na juya na kuma kammala na karanci wato kamar babbar digiri, sorry, babbar diploma, ana ce mata professional diploma, akan abin da ya shafi aikin koyarwa. Daga baya dai haka ana nan ana nan, ina ga a 2015 sai wata dama ta zo. Daga nan kuma sai na bar LEA Dala, a inda na koma legal, kuma har yanzu nake legal, nake kuma koyarwa. To lokacin da ina LEA Dala, abin da ban manta ba, bayan na kammala wacce babbar diploma din, na kuma komawa dai Jami'ar Bayero, a inda na yi wato digiri na biyu da ake cewa masters degree a fannin abin da ya shafi wato kamar nazarin halayyar ɗan adam, wanda kuma yanzu nake digirin digirgir a shi dai wannan fannin.
A the same Jami'ar Bayero. Kusan wannan dai shine a taƙaice.
To, abin da ba ka bayyana ba, musamman a wajen da kake koyarwa, musamman a ita wannan kwaleji, ɓangare daban-daban muka sani. Akwai ɓangaren aikin jarida da kuma
Da kuma ɓangaren abin da ya shafi NCE. Ina koyarwa ɓangaren NCE, ina kuma koyarwa ɓangaren abin da ya shafi aikin jarida.
To, a matsayinka na wanda ya kasance malami a wannan ɓangare kuma wanda ya karanci wannan ɓangare, sannan ka yi karatu na ɓangare daban-daban, musamman addini, gashi yanzu kana karatu a ɓangare na nazarin halayyar ɗan adam, Ga kuma ɓangare na karatun harkar koyarwa da kake, ga mu'amala da gwagwarmaya da aka yi.
Adam, na'am.
To, mu dawo ɓangaren alaƙa da aikin jarida. A matsayinka na malami, ga hanyoyi na sadarwa musamman na zamani, ga kuma sauran kafafen yaɗa labarai, musamman yadda suke ƙara tumbatsa a jihar Kano da ma sauran jihohi a Najeriya. Yaya kake kallon yanayin tafiyar da aikin jarida da ake yi a wannan lokaci?
To, alhamdulillahi, wato ni ina kallon wannan na farko dai a matsayin ci gaba. Saboda idan ka kalli Kano da, kusan za ka iya cewa 'yan kafafen yaɗa labaran da suke aiki a Kano, ina jin ba su fi kusan biyu ko uku ba. Tsohuwar rediyon da muka sani, kusan da za mu iya cewa Rediyon Kano ce. To, daga bisani kuma Allah ya kawo mana wato irin kafafen yaɗa labarai ga su nan da dama. Yanzu yau ana magana kusan rediyo 19. That is kafafen yaɗa labarai 19 wanda ake cewa electronic media, na rediyo ma kenan. Wanda kuma ni as far as I'm concerned, wannan gaskiya kusan kamar ci gaba ne. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, kamar irin wannan wato abubuwa naku wanda kamar print media ne, sannan ya haɗa da electronic media ɗin, both audio da kuma audio visual. Waɗannan abubuwan ni a fahimta ta kusan ci gaba ne, saboda idan ka kalli duniya yanzu ta koma abin nan da ake ce ma global village. Ma'ana kusan ka kalli duniya, wato wani guri ne wanda yake a dunƙule. Kusan komai yanzu ya koma kamar a tafin hannunka ne, saɓanin da. Misali, yanzu da ba mu da wata hanya da za mu iya isar da saƙo, ba wata hanya da za mu iya faɗa abin da ranmu yake so, ko irin kamar wato 'yancin faɗin albarkacin baki da waye da shauransu. So bujurowar irin waɗannan ainihin kafafen sadarwar a matsayin wannan 2020 ɗin, that is ko kuma 2022 misali, wannan ƙarnin ko wannan zamanin da muke ciki, alal haƙiƙa ni fahimta ta ba ƙaramar ci gaba ba ne, ba kuma ƙaramin gudunmawa yake bayarwa ba, saboda akwai abin da suke cewa information is power. Ma'ana shi abin da ya shafi sadarwa, wal ni nakan faɗi wannan misali, kamar wala ba zan iya rayuwa minti 1 ko minti 2, kuma na sha ba da misali, da a ce yau misali kafafen yaɗa labarai, both waɗanda suke online irin su Facebook, su YouTube, su waye, duka dai waɗannan kafafen yaɗa labaran na zamani, da kuma irin waɗannan waɗanda muke da su na rediyo da TV, a ce yau lokaci ɗaya kowa komai zai ɗauke, ba network, ba waye, ba wani communication, ko da na minti 1 ne, na ce ji za a yi inda ka san kamar tashin alƙiyama. Wannan yana nuna maka tasiri, wato ko kuma ka ce impact na su ainihin kafafen yaɗa labarai. Amma duk da haka, alhamdulillahi, duk da akwai ci gaba, wani lokaci ba ka rasa ainihin wato kamar ƙalubale here and there. Abin da nake nufi da ƙalubale, misali za a ga akwai wa'yanda yau kusan, I'm sorry to use this word, suna cikin system ɗin, amma muna ce musu wato kamar quack journalist. Abin da nake nufi da quack journalist shine ma'ana wato ba su da ɗan gogewa. Kamar misali, kamar ku yanzu, alhamdulillah, kusan ko ina muna faɗa kuma muna alfahari da ku. Kun zo kun samu gogewa, kun samu ƙwarewa. Za a ga in an yi comparing yanayin aikinku da sauran, wato akwai inda za a ga ana kamar ta ci barkatai. Amma dai misali ɗan training, alhamdulillahi, da ake samu, so alhamdulillah yana canza irin wayannan ƙalubalen da kusan ake fuskanta dangane da abin da ya shafi fannin aikin jarida.
To, masu kallon mu, kada ku manta shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo. Muna tattaunawa da Malam Murtala Ilyasu Ayagi, malami a kwalejin shari'a ta wato Aminu Kano a nan jihar Kano. Kun ji tarihinsa da kuma Wato bayani da yi a kan wato kafafen sadarwar zamani da kuma sauran kafafen yada labarai, musamman yawaitar su a wannan lokaci. Za mu karɓi saƙon talla, kuma da zarar mun dawo shirin zai dora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, a wannan lokaci da dama akan sami wato yaduwar labari, musamman na ƙarya, da kuma irin labari waɗanda yake wato na ko akwai alamu na son zuciya a ciki ko kuma kalamai na ɓatanci. Akan yi amfani da irin ire-iren sunaye na kafafen yada labarai wajen yada irin waɗannan ayyuka. Yaya kake kallon irin waɗannan? Sannan kuma a matsayinku na malamai, ta wace hanya za a bi domin daƙile irin waɗannan abubuwa?
To, a gaskiya wato shi kamar technology, in ka kalli technology, akwai advantage ɗinsa, akwai disadvantage ɗinsa. Yanzu mu ɗau abin da ya shafi kamar abin da muke ce ma fake news. Misali irin labarai na ƙarya haka ko yaɗa labarai wanda akwai ƙanzon kurege da yawa a ciki. Wato controlling waɗannan abubuwan gaskiya wato kamar ganin wato wandan bantan wambai za a iya ce masa. Ma'ana abin da nake nufi shine is not easy. Dalili ko shine kusan yau za ka ga kowa ya zama ɗan jarida. Dalili ko shine misali credit to wannan ainihin wato globalization ɗin, ko credit to da ainihin wato kamar fitowar internet. Alal misali, yanzu ga yanzun nan mutum zai zauna, zai ɗan duba wani abu, ko yanzun nan zai ga an turo wani abu misali. Wato akwai hanyoyi da ake bi gurin verifying ainihin labari, tabbatar da sahihancin labarin, ingancinsa kafin a yaɗa shi. To amma yau za a ga kasancewar wannan abin da ake ce ma citizen journalism. Ma'ana citizen journalism ya halatta, ba laifi, inda aka ci gaba ana yi. In ka je irin su America da ina ne da waye da shauran, za a ga kusan kowa ɗan jarida ne. To amma mu nan wato kamar rashin wato kamar doka, rashin bin ainihin ƙa'idodi, ko kuma rashin gogewa, ko rashin samun ilimi dangane da abin da ya shafi shi aikin jarida, yasa za a ga misali yau kowa da kowa da yanzun nan da na ga abu kawai sai in ɗauka. Ban verifying ba, ban binkita ba, ban tabbatar da sahihancin abin ba. Yanzu misali in kana bin irin su Facebook da waye da shauransu, sai a je sai a ɗauko wani hoto misali da an taɓa yin wani abu maybe ko a Somalia. Yanzun nan mutum kawai sai ya ɗauka, yana ɗauka sai ya ɗan yi rubutu sai ya yaɗa, sai ya ce ai ga misali ko kudu ko arewa ko guri kaza ana yin kaza. Mu kuma mutane saboda wato ba mu da kamar misali a shari'a, ai in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ya kamata a ce misali a jarida ana koya mana cewa idan bayani ya zo maka, abin da ya kamata ka fara yi shine ka kai verifying, kai ka tabbatar da cewa wannan abin da aka gaya maka, how genuinely wannan abin yake kafin ka yada ainihin abin. To amma za ga muna gaggawa, muna sauri a ce ni ne na fara fitar da wannan bayanin. To kaga wato tare irin waɗannan abubuwan is not easy. Saboda misali yanzu kana da waya, ina da waya, wancan yana da waya, kowa yanzu da ya ga dama zai iya zama ya cooking abin sai ya yada. Yanzu ba zan manta ba, ina ga kusan kowancan watan ne akwai lokacin da wani abu ya fashe a nan, ina jin kasuwar Sabon Gari. Ina duba wayata sai na ji wani murya ma na ji a lokacin, sai yake cewa ai wai bam ya fashe a Sabon Gari. Sannan kuma misali ya rubuta ya tura. Yanzu misali in ɗan kudu zai gani ko wani ƙabila zai gani, kuma aka ce abin ya faru a guri kaza, So idan mutum bai da nazari, ba shi da tunani, a lokacin sai ya ɗauka a kawai wasu ne ko wata ƙabila ce ta kaiwa wata ƙabila hari. To a lokacin sai na ce a zuciyata, to bari mu ga suwaye wai gogaggu da ƙwararrun 'yan jarida. Sai nake bin irin kamar kafafe kafafe haka, tunda za a ga akwai duk kafafen yada labaran nan suna da online presence. Abinda na fara gani wani ya rubuta shine wani abin fashewa. Kaga wani abin fashewa a nan wurin ba a tabbatar da menene ba. Zai iya zama bam ɗin ne, zai iya zama kamar gas cylinder ɗin ne, kamar yadda kamar misali jami'an tsaro suka tabbatar daga baya. So rashin ainihin wato kamar ɗaukan matakai, rashin kuma gogewa, rashin irin wato kamar yawaitar irin waɗannan abubuwan, ko kuma shi wato karatu na abin da ya shafi mass communication ɗin misali, wallahi yana ba da gudunmuwa gurin yada irin waɗannan labaran na ainihin ƙanzon kurege. So batun a magance labaran ƙanzon kurege a yanzu yadda media ta zama accessible to kowa, wallahi it's not easy. Amma alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa, ba ta yadda za a yi ka ce wai magance irin waɗannan abubuwan ba za su yi ba. As time goes on, a hankali a hankali, misali za a ga ana tafiya yau da gobe, bayyana irin ku da irin waɗannan programs ɗin, ana wayarwa da mutane kai. Misali za a ga jami'o'i sukan yi organizing program, sukan yi organizing conferences, sukan zauna da 'yan jaridu su ilmantar da su, su wayar da su. Kamar misali yanzu irin sojojin, mai ake cewa, Sojojin baka.
Sojojin baka.
Misali za a ga mutum da girmansa da kimarsa ya shiga rediyo ya yi ƙage, ya yi ƙazafi wani lokaci, sannan ka ga su ce daga baya mutum ya je ya yi, mai ake cewa, ya yi amai, Ya lashe.
Ya lashe.
So a nan gurin, with due respect to masu ma kafafen yada labarai, wani lokaci idan ka inda laifin, mai ake cewa ne idan da laifin yawwa, in ɓera na da sata, Ita ma daddawa tana da wari.
In ɓera na da sata, daddawa na da wari.
Gaskiya wani lokaci mu ma mukan ba da gudunmuwa, wanda kuma as far as I'm concerned kusan cin amana ne na aikin gaskiya. Saboda misali idan mutum zai zo zai baka dan wani abin da bai taka kara ya karya ba, ya shiga kafarka ya faɗi wani abu, ko ya keta zarafin wani, ko ya ci mutuncin wani, kuma kai airing a matsayinka na gogaggen ainihin ɗan jarida, gaskiya hakan cin zarafin aikin ne. Kuma ni bana tare da gaskiya irin ainihin wannan tsarin, kuma ba ƙaramin ƙalubale ba ne, amma na san Allah yadda as time goes on da irin wayannan abubuwan insha Allahu za su zo za su zama tarihi, musamman yanzu yadda kafafen yada labarai suke ƙara ainihin yaɗuwa a wannan jiha ta.
Na'am. To akwai batu da ake yi na musamman rashin mai da hankali akan labarin da ya fi cancanta ɗan jarida ya ɗauko ko ya yaɗa. Wasu daga ciki ana kallon an fi mayar da hankali akan labarin da mutum zai samu kuɗi a maimakon labarin da ya kamata al'umma ta ji ko kuma duniya ta ji ko mahukunta su sani. A matsayinka na malami, yaya labari yake, kuma wane labari ne ya fi daraja, ina ya fi kamata ko ya fi cancanta ɗan jarida ya mai da hankali a kansa?
To, wal a wannan babbar tambaya ce, magana ta gaskiya wato duk kafar yada labarai akwai abin da muke ce ma agenda setting. Idan ka ce agenda setting shine duk kafafen yada labarai na maka jama'u, ba wata kafar yada labarai da aka kafa ta ba akan wata manufa ba. Duk kafar yada labarai da ka sani, kar ka ɗauka wai ko irin hatta kafafen yada labarai na duniya, manya-manyan kafafen yada labarai da ka sani, suna da abin da ake ce ma agenda. Ma'ana akwai manufa. Manufan nan tana iya zama overt, ma'ana bayyananniyar manufa, tana iya zama kuma maybe a ƙarƙashin ƙasa ne. Misali, manufar kafa mu shine mu ilmantar, mu faɗakar, mu wa'azantar, mu nishaɗantar. Wannan kusan kowa zaka ji an ce these are some of the reasons da yasa ya kafa ainihin wato wannan ɗinsa.
kafar yaɗa labaransa.
To amma idan zaka koma kuma ta ƙarƙashin ƙasa, akwai wata manufa da ainihin ita wannan kafar ko shi ne ita wannan kafar yake sanya ainihin cimma. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, magana ta gaskiya, issue na kuɗi. Wato za ka ga it's not easy gudanar da ma wato kafar yada labarai. Allah ya gani, za ka ga ba ƙaramin wato abu ba ne, although wani lokaci baka buƙatar much more manpower, misali ma'aikata da yawa haka. However, Rashin talla yakan durƙusar da kafar yaɗa labarai. So hakan ya sa wani lokaci za ka ga kafar yaɗa labarai, ɗaya daga cikin dokar kafa ta shine ta zama objective, ma'ana a samu gaskiya keke da keke, ma'ana in za ka faɗi, ka faɗi gaskiya. So amma akwai kuma, kamar yadda muke faɗa, inda ake cewa go no go area. Abinda nake nufi da go no go area, misali kai abokina ne, ni ciyaman ne na wani local government ko kwamishina ne ni, ina kawo maka tallace-tallace da waye da shauransu. So za ga wani lokaci ko da na aikata wani abin da yake misali ya kamata a sanar da mutane, kaddara ni dan majalisa ne, ina wakiltar wani constituency misali, na aikata wani abu na rashin kyautawa ko na aikata wani abu ba daidai ba, akalla ɗaya daga cikin amana ta jarida shine, tunda ana kallanta a matsayin murhu na hudu idan ka cire wayancan murafan, ɗaya daga cikin hakkin ku shine ku yi exposing wannan abin, ku gaya wa duniya cewa wane dan majalisa kaza an ba shi naira kaza, amma ga abin da yi, ko wane dan majalisa kaza ɗumama kujera yake yi, kaza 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 kaza. Wannan hakki ne na al'ummar da nake wakilta. To amma tunanin alaƙa shine wannan go no go area din. Wannan alaƙa da kuma batun ainihin talla da waye da shauransu, sai ga misali maimakon in faɗi gaskiyar abin da yake faruwa, sai in dinga tunanin a maybe idan na zo na yada wannan labarin, ɗan tallan da yake kawo mana daga yanzu ya daina. To shi yasa zai wahala ka ga mutane wani lokaci ko kuma kafafen yada labarai suna ɗauko labaran da ya kamata a ce mutane sun sani, labaran da za su amfanar da mutane, labaran da za su ilmantar da mutane, labaran da za su wayawa da mutane kai, saboda gudun waccan kada kwaɓar tasu ta yi ruwa. Ni kuma na sha faɗa, wato in ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne. Duk ɗan jarida ko kafa yaɗa labaran da ta yi tawakkali ta yadda Allah ne mai yi, Allah ne mai bayarwa, babu wanda ya isa ya hura maka rai ko ya ƙwace numfashinka ko waye da shauransu, ka yadda za ka yi aikin based on ainihin ka'idoji da ainihin jarida ta tanada, to ina tabbatar maka da cewa wallahi Allah ba zai barka haka ba, Allah ba zai wulaƙanta ka ba, kuma za ka kai ainihin ga inda kake buƙatar ka kai, kuma mutane za su dinga respecting ɗinka, za su dinga girmama ka. In fact, me baka wani lokaci in ya san a to menene, a so nawa za ka ji an cewa wayannan 'yan maula ne, a kalle mu a ce mana 'yan maula, saboda maybe misali mukan je mu zub da girman mu, mu zub da mutuncin mu, mu zub da kiman mu, sannan mu yi dancing at the tune na shi wanda yake ainihin bamu wani abu. Amma idan mutum ya san a wato akwai abin da muke cewa guts a jarida, alaƙa ta da kai, mutuntaka ta da kai, wato kamar abin da ake cewa sabo da kaza baya hana yanka kaza.
baya hana
Haka ya kamata kafafen yada labarai, kuma haka ya kamata ɗan jarida ya zama. Kowaye abin ya biyo ta kansa, bi ta kansa. Wannan shine ka'idar ta jarida. Wato da za mu dinga implementing waɗannan abubuwan, wallahi za a samu sanity a cikin abin, sannan za mu dinga feeding mutane da wato information da suke ainihin buƙata. Amma za a ga yau, Allah na tuba, ana amfani ana downplaying ma ainihin information. Ga abin da ya kamata mutane su sani.
Kamar ya kenan yawa?
Abin da nake nufi da downplaying na information shine ga abin da ya kamata a ilmantar da mutane, a sanar da mutane, ta yadda mutane za su waye, su san kansu, su san su waye su, su san su waye suke wakiltar su, su san mashin ina da yanzu kamar yancin faɗin albarkacin baki, ai abusing ɗinsa ake yi. Me dalili? Misali za wani yana ɗauka cewa ya zagi shugaba shine yancin faɗin albarkacin baki.
Albarkacin baki.
Akwai wanda bai ma san ma wai yana da iko da hakkin da zai iya faɗar ra'ayinsa dangane da koma wane ne ba. Yanzu misali in na ga dama sai in ce ina neman wato shugaba ƙasar Najeriya ya gaya min ko ya bani bayanai daga shekara ta 2000 da kaza zuwa ta kaza, naira nawa ya kashe a iya askinsa kawai, alal misali. Doka ta bani dama a matsayina na ɗan Najeriya, amma ba kowa ne ya san wannan abin ba. So wani lokaci su kafafen yada labarai da suke da wato kamar responsibility na wayar da mu, na ilmantar da mu, na sanar da mu cewa ga irin bayanan da ya kamata mu sani. So wani lokaci su ma saboda waccan alaƙar da na gaya maka, to za a ga sukan bar mu a duhu, wani lokaci su zama abokan ainihin waɗancan mutanen, wanda kuma wannan ba ƙaramar illa ba ce gaskiya a aikinmu na jarida.
Na'am, to ga kafafen yada labaran nan kullum ƙara yawaita suke da ɗai. Sannan kuma akwai 'yan jaridan su kansu suna ƙara yawaita, musamman ɗaliban da ake yayewa a jami'o'i, kwalejoji da sauransu. To.
Akwai kuma waɗanda suke cikin aikin, akwai ƙwararru, akwai kuma waɗanda suke koyon aikin. Wata shawara za a bayar wajen ganin an daidaita sahu, an ɗora akan turbar da aikin yake ba tare da an zubar da ƙimar aikin da kuma wato tare da ƙara darajar aikin a idon mutane da kuma duniya baki ɗaya?
To, a ni shawarar da zan bayar gaskiya, na farko dai in ana son shi wannan aiki yayi daraja shine a cire kwaɗayi. Wato abin da nake nufi da kwaɗayi shine a kowace kafar yaɗa labarai kake, ka zama mutum wanda yake da ƙana'a da wadatar zuci. That is na ɗaya. Sannan na biyu, kamar yadda ka ce kafafen yaɗa labarai suna nan suna ta ƙaruwa, akwai ma more are coming nan gaba ma. A misali yanzu, misali in ka tafi kudu, su tun da na sun mana nisa, sai ka je local government ƙwaya ɗaya ka ga kafar yaɗa labarai sama da guda 10. So ita jarida roba ce, wallahi ba ta cika. Wallahi duk wanda ya zo akwai inda za a tsoma shi, duk kuma wanda ya zo akwai yadda zai yi, sai dai in shi ba shi da creativity. Yanzu alal misali, ai ba ku dogara da ko sai kai, I'm sorry, ba wai ko yabo ba, ai baka dogara da sai ka je wata kafar yaɗa labarai ko TV ko waye da shauransu. A'a, ka je ka yi karatunka, daga nan creativity ya zo maka, ka ga bari ka zama ainihin wato self independent, ka zama ɗan jarida mai zaman kansa, ka kafa kanka kuma kake cin gashin kanka. Babu inda za ka je ka zub da mutuncinka, babu inda za ka je ka yi 'yan murya da waye da shauransu. Ta wannan ɓangaren kenan. Sannan abin da ka ce kamar wato ana ta ƙirƙirar kafafen yaɗa labarai, sannan ana ta yaye ɗalibai. Wal alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, kullum ɗaliban ƙara yaye su ake yi, kuma kullum ɗaliban ƙara zuwa suke yi. To yadda za a inganta wannan abin shine idan kai gogaggen ɗan jarida ne, ka daɗe a kafa, to ka yadda cewa fa ba ka da wato monopoly na knowledge. Abinda nake nufi da monopoly na knowledge, yanzu misali akwai kafafen yaɗa labaran da za ka je ka ga mutum ya yi shekara 20, 15 da waya da shauransu, ya daɗe, experience ba ƙarya ba ne, yana da wannan experience ɗin. So amma kuma za ka ga wato ita duniya kullum juyawa take. Yadda tsarin aikin jarida yake a da ba haka yake a yanzu ba. So za a ga wani lokaci akan samu clash of interest. Abinda nake nufi da clash of interest shine shekara ta kusan 20 ko 30 ina yin aiki a wannan kafa yaɗa labaran. Kai kuma yau ka gama diploma ka zo. So maybe ka je an koya ma wasu wato tsare-tsare da sababbin ka'idoji da waya da shauransu. So probably kana iya zuwa ka ce min, misali in ce ga yadda ake presenting kaza, kai kuma ga abin da aka koya maka daidai da zamani. So a nan gurin abin da nake so in ce shine, a matsayina na tsohon ɗan jarida da yake aiki a wata kafar yaɗa labarai, in yadda cewa ita duniya juyawa take yi. Ma'ana kar in yi mamaki in yau ɗan ciki na ko jika na ya zo da wani abu saɓanin abin da na sani shekaru 20 ko shekaru 10 ko shekara 15 da ta wuce. Me dalili? Saboda maybe shi ilimi kullum ci gaba yake. Maybe ya je ya koyo kaza wanda ni ina nan a experience ne da ni. Sannan kai kuma wanda ka je ka koyo wannan abin, wato akwai wani abu da muke cewa kullum za mu tura ɗalibanmu a abin da ya shafi kamar horon sanin makamar aiki. Mukan ba su shawara cewa idan kun je kun samu irin wannan gogaggun 'yan jaridar, ku kaddara kamar madara ce irin Peak ɗin nan. Ma'ana idan aka fasa madarar Peak, to kar ku ƙyale ta, ku yi ta tsotsa, ku yi ta tsotsa har sai kun ji babu abin da ya rage sai gwangwanin. Meanwhile, idan ka je ka samu wani abu, in baka gane abu ba, je ka, ranka ya daɗe, dan Allah ya ake kaza, ya ake kaza, ya ake kaza. So in an samu irin wannan, misali ni kaina yana zafi, yanzu na gama digiri ko yanzu na gama diploma, na zo da abubuwa daban-daban. So kada kuma in je in wulaƙanta wancan da na je na tara a kafar yaɗa labaran. Maybe yana da abin da bani da shi, sannan maybe ni ma ina da abin da ba shi da shi. However, dole in ba shi girmansa. Shi kuma a matsayinsa wanda zan ainihin kalla a matsayin uba, ya kamata ya guiding ɗina, ya putting ɗina on the track. So idan aka yi irin wannan abun, insha Allahu kafafen yaɗa labaranmu za su kai inda ma ba a zato.
A taƙaice dai wato su ɗalibai su kasance masu biyayya, Su kuma waɗanda suke daɗe a ciki su kasance masu nuna musu ko ɗora su akan hanya.
Masu biyayya. masu nuna musu Yawwa, ɗora su akan tarbiyya. Kwarai kuwa.
To, ban san saƙonka da zaka isar ga al'umma da kuma sauran 'yan jarida.
Har ma da masu kafafen yaɗa labaran ba.
To, wal a taƙaice saƙona ga ainihin al'umma, musamman waɗanda suke ainihin sauraron wannan shi shiri namu, ya kamata, wallahi kullum nakan yi alfahari da kai, kusan a yi haƙuri, nakan faɗa cewa idan yaranmu sun gama sai su dinga tunanin to ya zami. So nakan ba da misali, nakan kama suna cewa wato mukan yi alfahari, Allah ya gani, mukan faɗa cewa misali wane nan ya zo ya yi kaza, amma yanzu alhamdulillahi yau yana yin kaza, yana yin kaza, yana yin kaza. So ni shawara ta ga ainihin masu sauraron wannan program namu shine, idan Allah ya sa kana ɗaya daga cikin waɗanda kamar misali suke da sha'awar karatun aikin jarida ko suka je suka yi aikin jarida, ya kamata ka samu tunani irin wannan na su masu wannan kafar ainihin yaɗa labarai. Ɗaya kenan. Sannan magana ta kusan ta ainihin ƙarshe shine, wato shi jarida kusan kullum na faɗa kuma nakan maimaita, wallahi da yawa an ka kalli kafafen yada labarai, wal passion shi ke riƙe da mu da yawa a kafafen sadarwa ko kafafen yada labarai. In na ce passion shine ma'ana sha'awa. Shi jarida, Allah ya gani, yau dai gara a faɗa, jarida babu kuɗi, amma akwai rufin asiri a jarida, akwai alfarma a jarida, musamman ga wanda ba shi da kwaɗayi, musamman ga wanda ya yarda cewa in ya samu Allah ne, in kuma ya rasa duka Allah ne. Sannan al'ummar gari ya kamata su fahimci cewa wato kamar mu we are friends, abokansu ne, saboda akwai da wani, alhamdulillah yanzu wannan tunanin ya canza. Da an gama ana yi mana kallon kamar masu tsegumi, in ka to sai a ce ga munafukan nan. To amma yau alhamdulillahi mutane sun fahimci cewa wallahi rayuwar ba za ta yi ba sai da kafafen yaɗa labarai. So kafafen yaɗa labarai wato kamar abokanmu ne, mu da muke aiki a ciki abokanku ne, kuma muna yin aikin da wallahi yanzu, astagfirullah, astagfirullah, kullum na faɗa, yau ma zan ƙara maimaitawa, in ka cire mutanen baya waɗanda suka gabace mu, wallahi duk wanda ka ji yau a duniya, kowaye ka ji shi a duniya, wallahi jarida ce. Ma'ana duk inda ka kai a duniya yau, ko shahara ko ɗaukaka ko suna ko ma menene dai, wallahi jarida ce. Idan takamar ka malamin addini ne kai, jarida ce ta kai ka. Idan takamar ka malamin boko ne kai, jarida ce. Jarida a nan ba ina nufin wai lallai sai ka shiga ka ce ga mai karanta labaran nan, a'a, malamin jami'a ne kai, lecture kake yi wa ɗalibai, aikin jarida kake yi. Me muke yi a jarida? We inform, we educate, we entertain, ko? Duk muna yin wannan abun. So kana so ko baka so, in one way or the other dai kai ma dai ɗan jaridan ne. So ba ni son in ɗauke mu baya, da sai in ce kusan in ka koma ma tarihi, kusan almost ba yadda za a yi ka raba rayuwar ɗan adam da abin da ya shafi aikin jarida. So jarida has come to stay. Jarida ta zama jini, ta kuma zama tsoka. So ya kamata mu zama wato mu fahimci ma menene jaridar, sannan mu ba wa duk ɗan jaridar da yake neman wani tallafi ko gudunmawa ta kowace siga ne ma, duk sanda ya taho kar mai masa wancan kallon, mu kalle shi a matsayin ɗa, mu kalle shi a matsayin ɗan uwa, saboda in babu jarida wallahi babu rayuwa. Wannan dai shine kusan a taƙaice abin da zan faɗa dangane da abin da ya shafi.
Masu kallon mu, shirin 'Yar Cikin Gida kenan. Mun tattauna da Murtala Ilyasu Ayagi, malami a kwalejin shari'a ta Aminu Kano, wato legal, a nan jihar Kano. Kun ji irin bayanai da kuma shawarwari da ya bayar musamman ga 'yan jarida da ma al'umma baki ɗaya. Sannan kuma ga hanyoyi da yake gani waɗanda za a bi domin a ƙara inganta wannan aiki ta yadda za a ƙara tafiya da martabarsa, su kansu kuma waɗanda suke aikin su tafi da tasu martabar. Malam, muna godiya a wannan lokaci. Za ka yi sallama ga masu kallon mu. Ba mamaki nan gaba mu sake wato gayyato ka cikin wannan shiri domin jin kamar yadda ka faɗa ɗin nan, aka ga madaran nan ai ta tsotsa har sai an ji gwangwani.
Insha Allah. To alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Murtala Ilyasu Ayagi kenan, malami a kwalejin shari'a ta Aminu Kano, wato legal, a nan Kano. A madadinsa da wanda suka sada mu da ku, Khadija Ahmad Tahir da Masuda Abdullahi, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya kai.